Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Gashi mun ɗauki ihrami, yanzu muke sauka a wannan yanki na Mina, inda yau ne ranar tarwiya, 8 ga wata da za a kwana, gobe kuma a wuce babban aikin hajji, wato a filin Arfa kenan. Da waɗanda suke nan tare da mu a aikin hajji da waɗanda suke gida, duka muna yi wa juna fata alkhairi tare da addu'a alkhairi, tare da kuma neman Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗaya. Dukan mu bayin Allah ne, babu bambanci tsakanin wanda yake hajji da wanda bai je hajji ba wajen neman alheri da gwagwarmayan yin aiki a cikin waɗannan kwanaki mafiya daraja waɗanda babu kamansu a cikin shekara. Da wanda yake aikin hajji da wanda yake gida duka suna yin tarayya a cikin ayyukan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu waɗansu kwanaki 10 da Allah ya fi son aikin alkhairi a cikinsu sama da waɗannan kwanaki. Don haka mutanen gida da alhazai duka suna yin tarayya a ayyuka masu kamanni da juna. A kwana a cikin kwanaki 10 farkon nan, alhazai in sun zo suna yin ayyuka kamar umra da sauran ayyuka, su kuma a gida mutane sun yi azumi, suna yin addu'o'i. Sannan kuma a cikin waɗannan kwanaki ana yin azumi na Arfa, a yayin da su kuma a nan suke tsayuwa a Arfa. A ranar ana yin addu'o'i a filin Arfa, kuma ana yin addu'o'i a gida. A ranar 10 ga wata ana yin yanka a nan, kuma ana yin yanka a gida. Don haka dai dukkan ayyukan alkhairi an yi tarayya a ciki. Don haka kowa sai dai su yi iya ƙoƙarinsu, musamman a cikin 'yan waɗannan kwanaki da suka rage kwana 2, musamman gobe da jibi. A ranar Arfa, khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, a yi addu'o'i mu da muke nan da waɗanda suke gida. Ba sai mutum ya ce shi a yi mishi addu'a ba, kowa ma bawa ne a gaban Allah, shi ma ya roƙa da kansa. Sannan kuma idan an je ranar sallah, dukkan ayyukan ibada a yi su, a je a yi sallar idi, a je a yi sallar juma'a, a yi yanka, sannan kuma a je a yi ziyarce-ziyarce, a waɗanda suke da hali su yi layya, kuma a yi duka domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Haka wannan a taƙaice shine saƙona, tunda lokacin a taƙaice ne, kuma bayanin a gaban ɗan jarida ne ba a masallaci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gode da wannan suna da ka naɗa mun. Allah ya sa mun albarka a cikin wannan aiki. Wa sallallahu wa sallama ala baraka ala nabina Muhammad.